Bismillahirrahmanirrahim. Mata ko baiwa. Babi na 22. Wallahi kuwa my Ammar. Haka Ammar ya dinga ciyar da Fina, shi ma yana ci har Fina ta ce ta ƙoshi. Shi kam ya kasa haƙuri domin cikinsa ya ƙi ya ƙoshi. Fina gani ta ya ɗauko kulan abincin baki ɗaya. Kallon shi ta yi fuskar ta ɗauke da mamaki. Ta bi Ammar ɗin da kallo, ganin yadda ya sunkumo kula baki ɗaya. My Ammar. Ɗago idonsa ya kalli Fina hannunsa riƙe da spoon. Mai ya faru ne, Queen? Kula ɗin abinci ka ɗauka kana ci fa, duk wannan abincin bai ishe ka ba sai ka ɗauki kula ɗin abinci baki ɗaya. Wallahi Queen, abincin ya yi min matuƙar daɗi. Na daɗe ban ci abinci mai taste kamar sa ba. Sai zuwa da na gida na ci fa. Fina yamutsa fuska ta yi ta mai da hankalinta ga kayan kallo kawai. Ammar ji ya cikinsa yana niyyar fashewa, amma bakinsa ya kasa haƙura da taste ɗin abincin. Dole ya sa ya aje yana nishi ya nufi firij ɗin da ke cikin falo don ya ɗauko ruwa ya sha. Tsinkar muryar Fina ya ji. "My Ammar, taho min da ruwa har da lemu nake so ka haɗo man." "Ok." Haka Ammar ya ɗauko ma Fina ruwa haɗe da lemu. Kallon lemun ta yi, "Amma ka san na daina shan wannan lemun, cola kawai nake sha." "Sorry Queen." Haka Ammar ya juya ya maida lemun ya ɗauko mata cola. Saura cup ɗin da zan sha. Shi ma haka Ammar ya juya ya ɗauko cup ɗin da za ta sha, da kanshi ya zuba mata. "Queen, bari na je masallaci, na ji an fara kiran sallar isha'i. Dama ban yi magariba ba, sai na haɗa na yi. Sai ka dawo." Ammar fita ya yi, ita kam Fina gyara kwanciya ta yi, ba ta da niyyar tashi ta yi ma sallar. Sai ƙara kwanciya ta yi. Wayar ta ce ta hau tsuwa. Tana dubawa ta ga Kairi ce. "Hello Kairi." Fina uwar gida a gun Ammar, ya ne? Lafiya lau, kina Abuja ne? Ina can, daga nan zan tashi zuwa Dubai ɗin gobe. Ok, kina hutawa, ki gaisar min da Mamsi. Mamsi ba su nan, jiya suka tafi America su duka gidan. Ni kaɗai ce kuma ina hotel ina jin daɗin rayuwa ne. Ina fatan komai ya kammala ko? Fina tsaki ta ja. Ina fa, na sha har yanzu babu abin da na ji. Ko motsi ban ji ba fa. Amma yanzu zan yi overdose kawai na sha. Wallahi Kairi ina son rabuwa da wannan cikin. Sai yanzu da kika ankarar da ni na gane yanzu duk ya hana ni duk wani jin daɗi fa. Ya zo ya takura min, duk wani jin daɗi babu ni fa. Ki kwantar da hankalinki. In har muka yi wannan bai yi ba, ki yi amfani da wannan shawarar da na baki. Ita kaɗai ce mafita, za ki ji daɗinki mafita, za mu yi waya anjima. Ƙit Kairi ta kashe wayar. Fina aje wayar ta, ita ma tashi ta yi ta nufi ɗaki. Ta buɗo wata 'yar loka, kwalbar maganin ta ɗauko guda. Zazzagowa kawai ta yi, bata san ko nawa ba ne, ta haɗa bakinta da ruwan da ke hannunta ta kora da su. Kwanciya ta yi bisa gado. Mintuna kaɗan ta ji jikinta yana juya mata yana tsikararta. Ba ta damu ba, ji ta yi yana murɗa mata da ƙarfi. Dafa cikin ta yi, wani juyi da ya yi mata ƙara ta saki. Daidai shigowar Ammar. Ganin Fina ya tana murƙushe, da sauri ya nufi gunta. "Queen, lafiya, me ke faruwa ne?" "Cikina ke yi min ciwo my Ammar, wayyo Allah." "Tashi mu je asibiti." Wani juya mata cikin da ya yi ya murɗa. Lema ta ji a cinyoyinta, da sauri ta duba. Jini ta gani a ƙafafuwanta. "My Ammar, jini, zan mutu, ka taimaka min don Allah." Da sauri Ammar ya kai idon shi inda ya ga jinin yana zuba. "Queen, ki daure mu tafi asibiti." Ammar tallabo Fina a firgice saboda ganin da ya ga yana bin ta, ya ɗora kafaɗar shi. Key ɗin motar Fina ya gani bisa mirror, ɗauka ta yi suka fito. Mai gadi da sauri ya taso, Ammar ya buɗe gaban motar Fina ta shiga, wacce ta dafa cikinta saboda murɗa matan da yake yi. Ga jinin da ke bin ƙafafuwanta. A guje Ammar ya fita saboda yanayin da Queen ɗin shi take. "My Ammar, ka yi sauri ka kai ni asibiti kada na mutu, wayyo cikina my Ammar." "Sorry Queen, za ki samu sauƙi, ki daina ambatar mutuwa please." Haka Ammar ya dinga rarrashin Fina, wacce ta dafa cikinta, ta fara fita daga hayyacinta. Ammar da an tsaida su 'yan sanda ko sojoji ga shi bai fito da ID card ɗinsa ba, sai dai ya nuna musu patient ɗin da ke gaban mota. A haka ya dinga gudu har ya isa asibitin da ya ga signboard ɗinta a nan bisa hanya. Yana shiga ko gyara parking bai yi ba ya fito da sauri ya shiga ya sanar yana tare da patient. Nurses da sauri suka turo wheelchair aka ɗora Fina, aka shiga da ita wani ɗaki. Nan dakta ya hau duba ta. Ammar yana waje domin hana shi shiga aka yi. Yana waje yana jira, gabaki ɗaya ya rasa natsuwar shi, ganin halin da Queen ɗinsa take ciki. Bayan mintuna 30, yana zaune dakta ya ga ya fito daga ɗakin da aka kwantar da Fina. Da sauri ya miƙe.
Dakta, please, ya jikin matata ne? Don Allah ka sanar da ni wane hali take ciki. Dakta kallon Ammar ya yi yana mamakin wannan ruɗewa da ya yi a kan matar da ke ƙoƙarin salwantar da yaron da ke cikinta. Ko dai bai sani ba ne? In ya sani wane yanayi zai shiga? Amma ya zama wajibi ya sanar da shi. Dakta, ka yi shiru ba ka ce komai ba. Ka zo mu je ofis, zan sanar da kai. Ammar bin bayan dakta ɗin ya yi suka nufi ofis ɗin. Zaunawa ya bisa kujera ya kalli dakta ɗin. Ina sauraron ka doctor, don Allah ka sanar da ni halin da matata take ciki. Ka kwantar da hankalinka, ba ta cikin wani yanayi. Mun yi ƙoƙari kuma mun gano kan matsalar. Yanzu ka natsu, matarka ta dawo normal. Mun yi mata allurar da wasu allurai da za ta ji sauƙi. Da ta farka lafiya lau za ta farka. Alhamdulillahi Allah na gode maka da Queen ba ta shiga wani yanayi ba. Dakta gyaran murya ya yi ya kalli Ammar. Amma kuma kuna gab da rasa baby ɗin da ke tare da ita. Me yasa dakta? Don Allah kada na rasa baby na, ina son sa sosai dakta. Matarka ta sha maganin zubar da ciki ne, cikin da ke jikinta ya zube, shi ne ya sa ta fara bleeding ɗin jini, saboda ta sha shi da yawa. To cikin jikinta ya yi ƙwari ne shi ya sa. Amma in har tana ƙoƙarin shan maganin zubar da ciki za ka rasa ta, sannan ka rasa bebin da take tare da shi. Yanzu mun yi nasarar tsaida jinin saboda ba ta zubar da shi da yawa ba. Zuwa gobe da safe za mu iya ba ku sallama. Ammar zuru ya yi yana kallon dakta. Fina maganin zubar da ciki ta sha, me yasa za ta yi hakan? Wane dalilin zai sa ta zubar da cikin bacin ta san ba shege ba ne? Mene ya faru take ƙoƙarin ta zubar da cikin da ke jikinta? Me ya aikata mata take neman ta raba shi da gudan jininsa wanda ya ƙwallafa ransa a kansa? Dakta ne ya katse daga tunanin da yake. Ka kwantar da hankalinka abokina. Ka san wasu matan ba su son haihuwa da wuri, gudun kada su tsufa da wuri. Miji ya daina son su da kula da su. Ba su san haihuwa baiwa ce ba sai wadda Allah ya nufa zai ba wasu. Ga wasu nan neman ta suke ido rufe da dukiya amma Allah bai ba su ba. Wasu kuka suke Allah ya ba su amma bai ba su ba. Da farko dai haihuwa tana cikin manufar aure. Sannan kuma ya ce ku yi jin ƙai a kan 'ya'yanku. Ɗan adam yana farawa ne daga rauni zuwa ƙarfi, sannan wani raunin tare da tsufa. To idan ba mu da 'ya'ya ta ya za mu samu masu jin ƙanmu a yanayin? 'Ya'ya suna cikin mata'ul hayat. Ammar ajiyar zuciya ya bayan dakta ya gama yi masa bayani. Haka ne dakta. Ni kaina ban san da wannan ra'ayi nata ba cikin zuciya. Ammar dafa kai yayi yayi shiru. Zan iya shiga gunta? Za ka iya shiga, ba matsala. Ammar miƙewa ya fita ya nufi ɗakin da Fina take kwance. Kallon ta yayi, bacci kawai take. Queen, me na yi miki? Me yasa kike ƙoƙarin raba ni da gudan jini na? Me yasa kike so ya bi rariya sai ka ce ɗan zina? Queen, me na aikata miki? Ammar hawaye ya ji sun zubo mishi. Wani ɗaci yake ji cikin zuciyar shi. Amma ba zai iya nuna ma Fina abin da ta yi ya ɓata mishi rai ba. Ya san dalilin haka kwata-kwata. Da jawo kujera ya zauna. Kwantar da kansa bisa gadon da take gyara mata blanket ɗin da ke lulluɓe da ita yayi. Kama hannunta ya yi ya sa cikin nasa. A hankali ta fara buɗe idonta. Ganinta ta yi kwance bisa kujera. Tunowa ta yi tun da ta kai ma matar gidan girki ta ce ta tashi ta nufo nan ta zube, saboda mararta da ke yi mata masifar ciwo da kanta. Jin shiru a gidan sai ƙarar tsuntsaye da ke shawagi cikin gidan. Takurewa ta yi domin ta san dare ya tsala. Wani tsoro ya kama ta. Ita ɗaya tal. Ta saba kwana da Fatima, ga shi lokaci ɗaya an maida ita baiwa. Tana rayuwa a matsayin 'yar aiki. Suna can su cikin farin ciki da walwala. Hawaye ta ji suna ambaliya a fuskarta. Baffana, ga rayuwar da Dijenka ta faɗa ciki. Baffa, yau ga ni a wata sabuwar rayuwa da na fuskanta. Baffana, Inna, na yi nesa da ku. Na koma marainiya, Allah kai ne gatana. Dije ƙara dunƙulewa ta yi waje guda saboda tsoron da take ji. Ko ɗaga ƙafarta ba za ta iya yi ba. Ga lantarkin ɗakin kunne, so take ta tashi ta kashe sa, saboda ba a kwana da haske. Tashi ta yi kamar wacce za a cafke ta latsa lantarkin ta maida mai ɗan matsakaicin haske. Dawowa ta yi ta ƙudundune guri guda cike da matsanancin tsoro. Washegari Monday ƙarfe 5:40 na safe. A hankali ta buɗe idonta, ganin da ta yi kwance bisa gado tuno lokacin da Ammar ya kawo ta ta yi. Da sauri ta shafa cikin da ke jikinta ta ji yana nan. Yawan wani tsaki ta ja, wannan fitinannen cikin bai fita daga jikina ba. Amma farkawa ya jin maganar Fina da ya ji. Sannu Queen, kin farka, me kike buƙata? Tsaki ta ja ta wurga wa Ammar wani kallo. Me yasa ba a cire wannan cikin na jikina ba tunda ya ƙi zubewa?
Ammar kallon Fina ya yi cike da mamaki. Haba Queen, me yasa kike ƙoƙarin zubar da ciki, me yasa don Allah Queen? Ki yi haƙuri kada ki zubar. Kina ganin halin da kika shiga a ƙoƙarin zubar da shi da kika yi fa Queen. Mai Ammar, ban shirya haihuwa a yanzu ba, ka gane haka. Ban shirya zama mama ba. Yanzu da ƙuruciyata ban tsufar da kaina. Na zama 'yar reno ba na koma tsohuwa. Kai ma ka san wannan cikin ya kashe min duk wani jin daɗi na. Cike da mamaki Ammar yake kallon Fina. Haba Queen, dakta ya ce za ki iya rasa rayuwarki fa in har kika ƙara ƙoƙarin zubar da cikin nan. Don Allah Fina ki bar shi, kada ki zubar da shi, haba Queen. Ammar fita ya daga ɗakin ya bar Fina fuskar ta yamutse tare da kallon cikin. Wani haushin cikin ta ji. Mai da idonta kawai ta yi ta lumshe tana tunanin halin da Ammar ya fita. Shigowar dakta ne ta ji, buɗe idonta ta yi. A madam, kin tashi kenan, to ya kike jin jikin yanzu? Ba na jin komai. Alhamdulillahi. To zuwa wajen anjima kaɗan za mu ba ki sallama tunda ba ki jin matsalar komai. Ƙara duba ta yi ya ga babu wani problem. Juyawa ya zai fita muryar Fina ya ji. Doctor, don Allah ina son magana da kai. Dawowa ya, okay, ina jin ki madam. Please, babu hanyar da za ka bi ka zubar min da cikin nan? Zan baka ko nawa kake buƙata. In dai ka zubar min da cikin nan dakta. Dakta kallon Fina ya yi cike da mamaki. Tana kwance gadon asibiti amma kuma tana ambatar a zubar mata da ciki. Madam, kina cikin wannan halin za ki ce a cire miki ciki? Sanadiyyar maganin da kika sha fa kika haɗu da wannan problem ɗin. In har kika yi ƙoƙarin zubar da shi za ki rasa rayuwarki. Kuma ni asibitin nan ba ma zubar da ciki Fina dakatar da shi ta yi. Dakta, ka je kawai, na gode. Dakta bin ta yi da kallo yana mamakin halinta, sannan ya fita daga ɗakin.
Ammar yana fita kuwa dafa kansa ya yi, hawaye ya ji suna zubo mishi. Maganar zuci ya fara yi wacce ta fito fili. Wai me tare da ni? Na gaji da wannan halin da nake ciki. Me ke damuna? Ammar tamkar ƙaramin yaro ya fashe da kuka mai ban tausayi. A hankali ta buɗe idon ta, ganin gari ta yi har ya fara haske. Kallon agogon bangon da ke ɗakin ta, ƙarfe 7 saura. Da sauri ta ƙara buɗe idanuwanta. Tuno da Fina abin da ta ce mata ƙarfe 8 Ammar ke fita ofis. Tuno da sharaɗin da Fina ta yi mata, Dije ba tsayawa komai ta tashi da sauri ta nufi kicin. Fara gyara kicin ɗin ta yi, ta kau da duk wani abu da ya lalace guri ɗaya. Buɗe firij ɗin ta yi shi ma ta fiddo duk abin da ya lalace. Dije ya tattara kwanukan da warmers ɗin ta yi guri guda. In ta gama haɗa breakfast ɗin sai ta ɗauraye su. Cooker gas ta kunna ta ɗora ruwan zafi ta fere dankalin da ta gani cikin kwando. Ta wanke sa ta juya ruwan zafin cikin filastik. Sannan ta fara soya dankali ta gama ta juye shi. Sannan kaza ta ɗora bisa wuta sannan ta yi markaɗe a blender. To masu saurare, bari mu.